Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A darasin mu na yau za mu koyi yadda ake amfani da otherwise. Otherwise tana nufin idan ba haka ba. Idan ba haka ba, wato ma'ana idan wani abu ya faru, idan wani abu bai faru ba, akwai problem. To, example number one shine "You shall come otherwise to be punished." You shall come otherwise to be punished. Ya kamata ka zo, idan ba haka ba ka karɓi hukunci ko a hukunta ka. Lallai ya kamata ka zo, idan ba haka ba a hukunta ka ko kuma ka karɓi hukunci. Wannan shine fassararsa. Second example two shine "He has to run very faster otherwise to be fail." He has to run very faster otherwise to be fail means ya kamata ya yi gudu yanda ya kamata, ya kamata ya yi gudu sosai, idan ba haka ba ya faɗi. Thank you for learning with me. Kowa ya mana liking, ya following for more videos.